Su kallon da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin tattalin arziki da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB TV da ke nan Abuja, Najeriya. Yau a shirin namu da tattalin arziki tare muke da Malam Abba Awwal Kabari, mai fashin baki da kuma sharhi kan harkokin da suka shafi kasuwanci da tattalin arziki a Najeriya. Malam Abba Awwal Kabari, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Barka da Malam Sadiq.
Ya azumi?
Alhamdulillah.
To madalla. To masu kallon saurare, shirin tattalin arziki a wannan rana zai yi waiwaye ya duba wani ƙuduri da Honorable Shehu Dalhatu Tafoki ya gabatar a Majalisar Dokokin Najeriya, wanda ya buƙaci majalisa ta yi aiki don baiwa hukumar NCC umarni ta rufe dukkanin shafukan batsa a Najeriya. Wannan batu ya jawo muhawara zazzafa a Najeriya, yayin da wasu ke ganin wannan mataki ne mai kyau wanda tintin ma ya kamata a ce an yi shi ba yanzu ba. To amma da yake akwai bakon namu a zaure, sai mu ji nashi ra'ayin. Malam Abba Gabari, Honorable Dalhatu Tafoki, dan majalisar wakilan Najeriya daga jihar Katsina, ya gabatar da wani kuduri a gaban majalisa, kuma ga alama ƙudurin ya samu karɓuwa, domin majalisa ta kira ga hukumar da ke kula da kamfanin sadarwa ta Najeriya, wato NCC, cewa su rufe duk wasu shafuka na batsa da ake da su a Najeriya. Wannan ko ya daɗe dama yana ciwo iyaye tuwo a ƙwarya, a rasa yadda za a yi, yara suna ta lalacewa, ma'aurata suna ta lalacewa, abin da ya shafi kowa kamar ruwan sama ne yana zuba akan ko'ina. Wani abu Awal Gabari, ya kaji da wannan mataki da Majalisar Wakilan Najeriya ta ɗauka?
To alhamdulillahi, ina wa masu kallon mu da sauraron mu ta wannan saha mai albarka barka da wannan lokaci, kuma barka da wannan wata na ibada na Ramadana. Malam Sadiq, wannan wani abu ne na farin ciki. Abu ne na farin ciki, abu ne na murna, kuma abu ne na shi a yaba shi Honorable Shehu Dalhatu. Domin me ya kawo, za ka iya cewa ya kawo solution a daidai lokacin da mutane suke cikin kishi, suke tsananin damuwa na yadda hotuna da bidiyo na batsa suka cika shafukan sada zumunta. Za ka iya cewa a daidai wannan gaba ya kawo wani mataki wanda zai taimakawa tarbiyyar ƙasar nan. Ya kawo wani mataki wanda zai taimakawa tarbiyyar yara. Ya kawo wani mataki wanda zai tsaftace shafukan sada zumunta. Ya kawo wani mataki wanda zai ƙara inganta kai daɗe da karatun yara da ake so samu kyakkyawan ilimi ingantacce. Watakan wannan shiga shafuka na batsa da kallon hotunan batsa da bidiyon batsa yana lalata musu tunani, yana lalata musu ƙwaƙwalwa, kuma yana kumbura musu tunani. In aka ce kumbura tunani shine yaro bai irga uku huɗu ba sai je ya fara irga miliyan.
Wato bai tafasa ba sai
Ma'ana tun bai tafasa ba sai zama ya riga ya Sai ka ga a wannan lokacin iyaye za su wahala, malamai za su wahala, saboda menene?
ya ƙone, ya yi ƙauri.
Tunaninsa ya riga ya kumbura, tunaninsa ya fara lalacewa, kuma ya fara karkata zuwa ga wani abu daban. Saboda haka wannan mataki da ita majalisa kuma ta karɓi abin hannu biyu, wajibi ne ita ma mu yaba mata. Dama wannan shine ci gaba, wannan shine dimokuraɗiyya. A duk lokacin da aka zo da wani kyakkyawan al'amari da zai taimaki al'umma ko a zamantakewarsu ko a tattalin arzikinsu ko a tsaronsu, a gaggauta cicciɓa shi sama, a gaggauta ɗaukar mataki. Wannan abu ya yi daidai da majalisa kai tsaye a ƙarƙashin shugabancin shi speaker na majalisa, Honorable Tajuddini, ya karɓa, kuma take ma har aka nemi hukumar NCC ɗin ta daƙile kuma ta fara shirin ɗaukar mataki na toshe duk wata hanya da wannan hotuna da bidiyo na batsa da kuma shafuka za su ci gaba da yaɗuwa, za su ci gaba da shigowa cikin intanet da kuma cikin al'umma. Wannan abun a yaba ne, kuma muna amfani da wannan kafa mai albarka muna yi wa wannan zauren majalisa godiya, kuma muna yi wa shi kansa Honorable a Shehu Dalhatu godiya, kuma muna fatan za a ƙara ƙaimi, saboda al'amarin matsalar yana da faɗi, Malam Sadiq, yana da yawa. Mu muna ganin cewa wannan farawa akai. Ai kaga idan an yi maganar misali a digital, an maganar internet da wannan shafuka, to kuma akwai kuma physical, irin wanda za a ga magungunan sai da shagunan da ake sai da magunguna suna da wannan hoton Da sunan ana sai da maganin ƙarfin maza, sai kaga an sa al'aura ta mace ko ta namiji, an sa hotunan
ƙarfin maza.
Amma wani abu na ga kamar gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki akan yin wannan abubuwan ko?
Eh, haka ne. Ka san da yake yanzu muna magana ne akan ƙasa, ko kuma mu ce arewacin Najeriya gaba ɗaya. Wasu jihohin kam hakika sun yi ƙoƙari, Malam Sani. Gwamnatin jihar Kano da ka faɗa, ɓangaren hukumar Hizba, suna ta ƙoƙari, ana ta ɗauki ba daɗi. In an toshe nan, nan ya barke, to amma dai ana ta ƙoƙari.
Da buɗe.
Kuma na ji daɗi, Malam Sadiq, da kai wannan magana, gwamnatin jihohi su shigo. Kowa ya iya bakin ƙoƙarinsa a jiharsa. Na ji daɗi yadda na ga wasu jihohi su ma suna ɗabbaka Hizba, suna ƙara mata ƙarfi. Irin wannan hukumomi da irin wannan matakai zai taimaka wa tarbiyyar mu a ƙasar nan, zai taimaka mana, zai taimaka tarbiyyar musamman arewacin Najeriya. Kuma Najeriya ƙasa ce shahararriya akan bin addini, ko ya zama na musulunci ko kuma ya zama a makamancin haka. Akwai masu bin addinin Kiristanci. Ka ƙasa ce kenan da ake kan gwadabe na addini.
Na addini.
Kuma kowane ɓangare a kowane addini yana kuka, yana baƙin cikin yawaita wannan Matsala, wannan bidiyo na batsa, wannan hotuna na batsa sun yawa.
matsala.
Saboda haka muna kira ga zauren wannan majalisa, za mu iya cewa mai albarka, dan sun yi aikin albarka a lokaci kam dama kuma suna ƙoƙari. To saboda haka har ci gaban ya zo ga za a fara bin shaguna a ko'ina.
Ana aiwatar da doka a
Ana aiwatar da doka, ko dai na siyar da maganin zamani, kemis, ko kuma na gargajiya, Ko masu talla a kasuwa.
ko masu talla a kasuwa. Ana yi ana kalaman batsa.
Duka muna so ci gaban ya gangaro ya zo yadda za a yi duk wani abu na matsa, na rashin tarbiyya, na fasadi, na fasikanci, a ce za a ringa tare shi a cikin ƙasar nan, baya ga social media, baya ga intanet, da kuma cikin rayuwa da zamantakewa ta al'umma.
Malam Abba Awal Gabari, wannan kudiri da majalisa ta ɗauka ta kuma baiwa NCC umarni na rufe shafukan batsa a Najeriya. Kafin shi, Malam Abba, na sani ka sani, masu kalmar saurari sun sani, ana yawan kuka da yadda matasa maza da mata, musamman daga yankin arewacin Najeriya, suka ɗauki TikTok a matsayin yadda ba haka ya kamata ɗauke shi ba. Domin ka tafi ƙasashe irin su China ɗin inda TikTok ɗin ya fito, da irin su South Africa ko Ghana, TikTok ana amfani da shi ne don kasuwanci, ka tallata hajar ka, ka sai haja da makamancin shi. Amma mun kuma matasan na arewacin Najeriya sai suka ɗauki TikTok wurin yin batsa da kalaman batsa da ya haɗa batsa da makamancin shi. Akwai da dama waɗanda hukumar Hisba ta kama kamar yadda ka faɗi, musamman a jihar Kano. Akwai shahararru irin su G Fresh wanda TikTok ɗin ma ya fasata, ya ce kai bai rufe shafukan su.
Haka.
Malam Abba, a lokacin da ake batun rufe shafukan batsa, su waɗannan kafofin irin su TikTok da ake ayyukan batsa da kalaman batsa a cikin su, su ne kamata gwamnati musu?
To a gaskiya, Malam Sari, kamar yadda ka sani, akwai ƙasashe da dama sun ci gaba, ana regulating mai zama ba wani abu da zaka hau kawai intanet wallafa shi ya tafi.
kawai gaba
Akwai matata.
In ka sake shi ba wai zai tafi gaba ɗaya sai an akwai mai tace shi da tace shi.
sai Yawa, so wasu daga cikin shafukan sada zumunta a nan Najeriya an fara wannan ƙoƙarin, amma zaka ce akwai rauni.
Kamar irin su Facebook kenan.
Yawwa.
Na san in ka harba abu riƙe shi dakata shi.
za a dan Eh, a dan duba shi, sannan sai a yi approve, sai ya tafi.
Ko kuma in ka shiga wani shafi za ka ga an rufe shi, ana nuna ma wannan fa ba zai kyau ka kalle shi ba. In kuma ka ga dama za ka iya kallo da nan.
Yawwa.
Kaga ai akwai dan tsari kenan kaɗan.
Sosai. Kaga akwai ƙasashe da dama da an samu ci gaba, su suna da control 100% na abin da zai shigo cikin midiyar ma.
Wasu ƙasashe suna da wani tsari?
Sosai kuwa.
Kamar yanzu ƙasashe
Kaga irin su Saudi Arabia, irin su Iran, su Turkey, su Philippines, har su Eritrea, har su Pakistan, duk suna da wannan tsarin. Sannan akwai doka mai ƙarfi idan ka samu ka bi wasu hanyoyi ta ƙarfi da yaji ka tura abin da zai tada hankalin mutane, to akwai doka.
Da wanda ya saba. Za a cika tara. Na'am, Malam Abba, wannan magana ta
Wasu suna da kotu ma da ake hukunta masu wannan laifuka na ɓangaren intanet.
Kotu?
Eh.
Da kayi laifi a intanet ga kotu.
Ga kotu, za a hukunta ka ba jan kafa. Kuma su da ma ka san ba dan lele, ba wane ya san wane, ba kuma wanda ya laifi za a hukunta shi.
Wanda ya laifi. doka ta aiki a kan shi.
Wannan ya taimaka wa ita kanta tarbiyya na wannan ƙasashen.
Sun zama masu tsafta ta fuskar tarbiyya.
Haka ne. Kaga ai su wasu sun yi dokar nema a duniyance, ba ma wai akan tsari na addini ba.
Addini ba.
Sun kalli abin a duniyance cewar wannan hotuna na batsa Zai cutar da su, zai lalata tarbiyyar 'ya'yansu, zai lalata karatunsu, zai lalata al'amura na zamantakewa.
Zai cutar da su. Cutar da su, zai ga 'ya'yansu. To mana ba haka a Amurka akwai jihohin da sun haramta kallon irin waɗannan shafuka ko?
Sosai kuwa, sosai. Ai abin da isa, Malam Sadiq, masana masu ilimi irin na Na psychologist, duka sun zauna sun fitar da wasu bayanai da za su amfanar da al'umma.
Na halayyar ɗan
Wato wannan abubuwan suna lalata ƙwaƙwalwa. Wannan fa bincike na kimiyya kenan, banda kuma abubuwa daga addinin Musulunci wanda Ya haramta su, ya faɗi illolinsu, ga su nan ba za su irgu ba.
Dama ya haramta su.
To kaga in an kalli wannan, an kalli wannan, zaka ga babu wani alheri kwata-kwata, sai sharri, sai tashin hankali, sai baƙin ciki a cikin barin yaduwar waɗannan bidiyo da hotuna. Sannan Malam Sadiq, ni ina ganin cewar kamar irin hukuma ta NCC ya kamata ta ringa shirya samina lokaci-lokaci, ko kuma abin da zaka ce ilmantar da al'umma akan yadda shi kansa ya kamata a ringa amfani da shafukan sada zumunta.
Musamman a makarantu fa, Malam Abba.
Musamman.
Musamman a makarantu ne yana da galibi yaro mai tarbiyya ne a gida, amma ya tafi makaranta, musamman mata sai su lalace.
Haka ne.
Kuma galibi da goyon shafukan suke lalacewa.
Sosai. To kaga ya kamata a ce ana shirya wata tunatarwa, wasu tarurruka na wayar da kan al'umma, saboda akwai wasu ilime-ilime da ya kamata mu sani a shafukan sada zumunta.
tarurruka,
Akwai irin hoto wanda kamar yanzu na samu lambar ka, so akwai settings da ya kamata kai ko a WhatsApp ɗinka ko a Messenger ɗinka, yadda kai tsaye ba zan iya turo ma hotuna ba.
Na'am, sai na yi approving
Sai in kayi a approving yadda.
Kamar misali mana abu kafin ka cigaba, kamar misali tagging ɗin mutum ta Facebook, ka san yana da tsari.
Da Yana da tsari.
Akwai settings za ka je ka shiga, ba wanda ya sai tagging Yawa, ba wanda ya sai tagging ɗinka, balle ya haɗa ka da wani hoto mara kyau.
Kulle wannan tagging ake Sosai.
So ya kamata a ce akwai wannan tsarin.
Ya kamata, dama tsarin akwai shi. Wato mutane ya kamata su samu ilimin
yadda za su yi amfani da waɗannan abubuwa.
Shafukan sada zumunta, na yadda ba kowa zai turo maka abin da ranka ko hankalinka ka gani ya tashi.
Na'am. zai so ba.
Ya kamata a ce duka mu samu irin wannan ilime-ilime a ɓangaren settings da privacy. Duka akwai irin wannan tsare-tsare a ɓangaren su Facebook, Instagram, har su Twitter nan, duka har su WhatsApp, duk suna da shi.
su WhatsApp, da
To ya kamata ga mai amfani da shafukan sada zumunta ya samu ilimin nan na tacewa da bawa kai tsaro, yana da kyau.
Ya kamata ya san
Sannan abu na gaba, Malam Sadiq, ai kaga tunda ana magana yaduwar hotunan batsa da bidiyon batsa, yanzu akan samu a lalacewa ta tarbiyya. Zaka ga mace da namiji sun je wani guri domin su yi wata rayuwa tasu personal, ko ka ce ta bayan fage, ko ka ce wata rayuwa mara kyau, amma sai a samu ɗaya sai ya sa wa ɗaya kyamara.
Ɗayan ma bai sani ba kila.
Ɗayan bai sani ba. Ƙarshe sai ka ga wani saɓani ya shiga tsakaninsu.
Sai a ta saki.
Ko kuma in babban mutum ne, in mace ce ta yi, sai a nemi wasu kuɗi. Saboda haka muna da abu kaza naka, muna da, in baka biya ka ba za a saki duniya ta gani.
Za mu sake shi. Subhanallah.
To kaga duk irin wannan wasu abubuwa ne wanda idan baka hana ma mutum ya je ya sabo ba, ya kamata a wayarwa da mutane kai su san hanyoyin da ya kamata za su kiyaye kansu Da mutuncinsu da kuma mutuncin iyalansu.
da mutuncinsu.
Ai akwai wanda shi kadai in ka taba shi, al'umma ka taba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda wani zaga yana da 'ya'ya da jikoki, wani yana da mabiya, wani yana da mutane. Saboda haka duk irin wannan abubuwa kaga ana yin su ne daga social media. Sannan abu na gaba shine, ai kaga akwai cyber crimes da aka zo da dokoki Eh, na yaƙi da duk wasu abubuwa marasa kyau daga intanet.
Mai yaƙi da su ba?
Ya kamata kamar hukumar NCC ta ringa shirya bita, ina ƙara maimaitawa, na asan laifuffuka
Da abu kaza fa laifi ne, ga hukuncin.
a shafukan sada zumunta.
Na'am, na fahimta.
Dan kaga akwai hate speech, shi ma yana da doka ta tara kuɗi kaza da shauransu. Akwai shekara 7 ma a gidan yari tara miliyan 10.
Ga wanda ya
To duka irin wannan ya kamata mutane su sani. Sannan ya kamata duk wanda ya fito ya ganganci irin wannan ko ya zalunci wani, a taimaka wanda ya zaluntar har a tabbatar da doka ta yi aiki a kansa domin ya zama misali ga 'yan baya. Saboda sai ka ga cewar a rashin sanin ma ita kanta akwai dokar ya sa mutane suna abin da suka ga dama, wanda za ka ga cewa inda dokan nan wanda ake ciwo zarafi ko ake ciwo mutunci ko ake bata musu suna, a ce sun san wannan dokar kuma za su iya bibiyar haƙƙinsu, to da ko ta nan ɓangaren abin zai ringa raguwa, za a ringa samun sauƙi. Saboda ka san cewa, malam, sai duk lokacin da aka ce babu doka, ko ka doka ba ta aiki, ko 'yan ƙasa ba san doka ba, ko ba su san yadda za su bibiyi haƙƙinsu ba, ko kuma a ce shi kankin kansa haƙƙin sai ka san wani ko sai kana da wani abu, to daga lokacin komai ike lalacewa.
Ƙasa ta lalace.
An taso babu doka.
Kowa yana abin da ya ga dama, sai ka ga cewar ana cewa kamar matasa su ne ƙashin gadon bayan kowace al'umma, ko sai ga in matasa suka zo suka lalace, sai ga komai ya lalace, ba za a samu duk wani ci gaba da ake fatan a samu ba. Har da shugabanni na ƙwarai ba za a samu ba in aka bar irin abubuwa irin wannan na fasadi, na fasikanci, na rashin tarbiyya suka ci gaba da yawo, suna shiga ko ina da ina na shafuka, suna lalata tunani, suna lalata basira, suna hana yara karatu. Sai ka ga cewa ƙasa daga haka sai ƙasa ta yi ƙasa, ƙasa ta ringa ƙasa, ta ringa ƙasa, sai an zo ana neman professionals wanda suka ƙware a wasu gurare da za su taimaki al'umma a rasa. A ƙasa ta ne Ƙasa ta lalace.
Ta lalace.
Saboda haka tunda ƙasashe da dama sun ga wannan matsala sun magance ta, sai ai koyi da su, sai ai koyi da su. Dama ai an fi mu ci gaba. Eh, kana hawa jirgi kana fita zaka gane cewa an fi mu ci gaba. Saboda haka akwai koyo tsarin su, a karɓo, kuma NCC ta ƙara kayan aiki sosai, kuma a ibi mutane aiki, a shigo da su ciki, Malam Sadiq, a ba su training su iya su kware, a ringa daƙile duk wannan abubuwa. Hasali ma gwamnati ta ringa samun kuɗin shiga, da duk wanda ya laifi a ce tara kaza, a karɓi kuɗin a sa asusun gwamnati. Kaga shi ma ƙari ne na samun Kuɗin shiga wanda zai taimaka ita kanta hukumar da take wannan aikin.
Kuɗin shiga.
Amma haƙiƙa wannan abun ayaba ne, kuma daɗin abun ma da farin ciki, abun ya zo a wannan wata mai girma, mai albarka, mai alfarma na Ramadana. Kaga shi ma wannan wani ci gaba ne da mu kuma muna da azumi a bakinmu, muna ta sa musu albarka, musamman shi a gwarzo honorable da ya kawo, a Shehu Dalhati da ya kawo wannan tsari. Eh, to Allah ya masa albarka, Allah ya saka mai da alheri.
To Malam Abba, akwai wata matsala kuma da iyaye suke kuka da ita.
Na'am.
Tunda in aka ce ita majalisa ta bai wa NCC umarni a rufe waɗannan shafukan na batsa a Najeriya, tunda ka san tsarin gwamnati fa yakan ɗan ɗauki tsawon lokaci. Kila ita NCC ta ce sai ta yi kaza ko sati ne biyu kaza, ko sai ta zauna da wayannan kamfanoni an ci kaza da kaza, kila su ce suna da uzuri daga yanzu za su riƙa tantance bidiyo da makamanci, za ta ɗauki tsawon lokaci. To amma Malam Abba, a ɗauka ni da kai muna da yara waɗanda suke tasowa 'yan shekaru mu ɗauka 12 zuwa 15, babu wata hanyar da za mu iya bi mu gani sa ido akan yadda 'ya'yanmu suke sarrafa ko suke shiga shafukan nan irin su rufe su? Da nan kafin mu shigo cikin wannan zauren kana cewa tsohon ministan sadarwa Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya ce akwai wani tsari da za ka iya shiga ko saba ne kuma makamancin shi, in dai a gidanka ne, to ba za a samu access da za a shiga waɗannan shafuka ba, mutum ya tsira, kuma uba ne riƙa bibiyan wayoyin yaran shi da suke yi. Ko wani za ka ce kan haka?
Eh, gaskiya ne, akwai irin wannan tsare-tsare, sai dai mafi yawan lokaci ga mutane ba su san su ba, ba su san akwai su ba. Akwai na'ura da ake sawa a gida ma wadda za ta ringa zai zama ta tare duk shiga, ba da damar shiga wani shafi mara kyau ko na batsa ko makamantansu. Sannan kuma kamar yadda ka faɗa man Sadiq, akwai scan web da ake irin shi ne, ko da yake irin wannan ana yi tare da yardar 'ya'yan ma, tunda ai kaga magana ake ta ba da tarbiyya ga 'ya'ya. Akwai hanyoyi da zaka bi ka ringa sanin chatting na ɗanka Da shafukan da suke shiga duka kana da dama da kuma hanyoyin da zaka bi ka sani.
da shafukan da suke shiga.
Kuma uwa uba, Malam Sadiq, wannan magana da kai ya kamata su ma iyaye mai musu wani kira na cewar tarbiyyar nan kusan su ne a haƙu a farko da su tsaya a kanta, su jajirce a kula da yaran nan. Saboda kaga yanzu da ana cewa yaro kai ya riƙe waya ko sai ya kai shekara kaza sai kaza, to sai kaga cewa yanzu a dalilin makaranta ko karatu yaro zai buƙaci ko kwamfuta ko kuma waya da sunan ko zai yi browsing ko zai yi wani bincike, kuma za ka ga akwai wasu result da wasu abubuwa ma Turowa ta waya din ake gani.
dole sai ta waya za a samu.
To sai ya zama cewar riƙe waya a hannun yara yana so ya zama dole ko kuma ya zama lalura, in dai yara ne da suke zuwa makaranta, ko kuma ka ce riƙe a kwamfuta. To kuma aka ce kwamfuta an ce waya, saboda kowace in za ta yi amfani da intanet za ta yi abin da kowace za ta iya yi. To kamar yadda ka faɗa Malam Sadiq, lalle ya kamata iyaye su samo dabaru, su samo hanyoyi da za su ringa sanin ina da ina 'ya'yansu suke kutsawa a cikin intanet, wani irin chatting suke yi, a wani lokaci yaro ya dace ya zama yana danna waya, a wani lokaci da ya zama bai kamata a ce an bar yaro yana danna waya ba. Duk da cewa akwai wani abun damuwa guda ɗaya da zaka ga cewar a cikin iyayen ma a zamanancen ma akwai wanda su kansu suke da zaka iya cewa raunin sani, ko kuma ba ma su san yadda Ake shige-shige wannan guraren ba, balantana har su sa ido, balantana har su san me ake.
Wani ya bai bokon mai shi Kawai dan shi datti ya girma a sai mai waya yana harkar karatu.
Wani ya bai bokon ba. Wani kuma mai dan magannan da yake riƙewa, shi bai ma san yadda ake sarrafa ita wannan Babban wayar ba, ballantana har ya sani.
babban waya ba.
To amma uwa uba, idan gwamnati ta yi taimako ta tare, Ta taimaki al'umma.
Shi kenan. An hutar da kowa kenan.
An hutar da kowa. Kuma gwamnati tana da ƙarfi, tana da iko, za ta iya ƙaro kayan aiki sosai a aikin nan da gaske. Za a taimaki 'yan ƙasar nan, za a taimaki tarbiyyar ƙasar nan, za a taimaki yara masu tasowa a ƙasar nan, za a taimaki iyaye, har manyan ma. Ai su wannan abubuwa na batsa na bidiyo suna lalata musu tunani da ƙwaƙwalwa. Ba wai ma iya ga yara ba.
Ba ya ga yara.
Saboda haka wata annoba ce, wata masifa ce wadda kowa za ta dame shi, kuma take da illa, kuma za ta iya illata kowa. Saboda haka mun kira da muke ga zauren majalisa da kuma NCC shine, Malam Sadiq, a duba dokokin wanda babu kuma a yi su, sannan kuma a ringa faɗakar da mutane.
Ana shirya tarurruka, suna da makamanci.
ana shirya Kuma ana tura su a wannan shafuka a intanet. Kuma sannan kotu, a samar da kotu wacce ita kawai wannan aikin ta cybercrime, duk abin da ya danganci ɓangaren digital, ɓangaren intanet, kawai shine matsayinta kuma shine aikinta da za ta ringa yi. Sai magana da muka yi kuma, a ringa shiga lungu da saƙo da shaguna da kemis, ana
A matakin unguwanni da garuruwa kenan.
Sai ka ga cewa misali in an ce wannan magani ne na kaza, to me sai an sa hoton batsa a jikin?
Kasuwanni. Tunda ba mahaukaci zai sayar ba.
Ka gani me ka ɗauko hoto mara kyau ka sa a jikinsa.
Ba yaro zai siya ba. Na batsa, Subhanallah.
Kaga babu wata fa'ida.
Harka ta ba.
Sai gwamnatin jihohi da kai maganar su, su ma su ci gaba da ƙoƙari.
Wato in yi su ƙara zuwa gidan su kenan.
Kowa ƙara musu ƙarfi. Suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, a ƙara musu ƙarfi.
To madalla, da fatan zai mana afuwa, lokaci ya riga ya kawo jiki. Masu kallon da saurari, masu iya magana cewa laifin daɗi ƙarewa, a nan kan daɗin ya ƙare su ne da yanayi da lokaci. Kun ji mu da kallon tare da bakon namu, Malam Abba Walla Gabari, mai fashin baki da sharhi kan harkokin kasuwanci da tattalin arziki, da muka duba batun majalisa na rufe shafukan batsa a Najeriya da tafiya hukumar NCC. Bana Abba, muna godiya ƙwarai da lokacin da kasance tare da mu.
Sadiq, na gode.
To yanzu a madadin bakon namu, Malam Abba Awal Kabari, da kuma hukumar talabijin ta PMB da ke nan Abuja wacce ta ɗauki ɗauniyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe da Allah ya kai mu, da fatan za mu sha ruwa lafiya.